أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa juna gaisuwa da fatan alkhairi da munasabar idi na sallah babba da aka kammala da kuma watan Zulhijja da abin da ke cikinsa na albarkatun Allah. Muna fata Allah Ubangiji ya haɗa mu da lada da albarkar da ke cikin wannan wata. Abubuwan da muka aikata na alkhairi, Allah ya cika mana lada. Abubuwan da muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana. Yau 27 ga watan Zulhijja, shekara 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine karatunmu na ƙarshe a cikin wannan shekara ta wannan wato hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, zai zama muna cikin shekara sabuwa kenan ta 1445. Allah ya sa da mu a ciki, wanda kuma ya dace da 15 ga watan bakwai shekara ta 2023 miladiya, a wannan masallaci na sunna na Bauchi, masallacin Gwallaga, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa. Yau da yardar Allah za mu tashi daidai kan ayar "Sayaqulu sufaha'u minan nas", a daidai kan izu kenan. Muna tare da wannan alaramman, Alaramma Nazif Ahmad. Allah ya maka albarka, ya gafarta wa mahaifinka. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Na'am.
قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Allah ya ce, wawaye daga cikin mutane za su ce, me ya juyar da su ya raba su da alƙiblarsu da da suka kasance a kanta? Allah ce ka amsa musu da cewa ai gabar da yamma duka na Allah ne. Allah ku shi ke shiryar da wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. Sayaqulu sufaha'u minan nas. Allah maɗaukakin sarki yana ba da labari akan abin da zai faru, kuma tabbas ya faru.
Allah ya faɗa ko da har an riga an yi, don ya nuna bayan an yin za a ci gaba da yi. Shi yasa ya ce sayaqulu sufaha bayan kad qala sufaha. Su wawayen har sun riga sun fara maganar, sai Allah ya ce za su ce, don ya nuna ce wanda suka yin dama tabbas ne, kuma za su ma ci gaba da faɗa, amma faɗarsu ba za ta hana Allah ya canza hukuncinsa ba. Shine ce sayaqulu sufaha'u minan nas, ai saufa tasma'u sufaha'a minan nas yaqulun. Da sannu zaka ji wawaye a cikin mutane suna cewa. As-sufaha jam'i ne na as-safi. As-safi kuma shine wato, ko as-safa shine qillatul aql ko khiffatul aql, wanda bai da hankali cikakke, wanda bai da daidaiton tunani da daidaiton yin aiki bayan tunanin. Wannan shine ake ce wawa da Hausa. To shine Allah ya ce wawaye za su ce. Ma'anan wawaye a nan aljuhalu minan nas wallazina khaffat uquluhum minan nas, waɗanda hankulansu suka zama wato sun wofinta, sun zama na wawaye, zaka ji su suna yin suka akan hukuncin Allah. Wannan su ne as-sufaha'u minan nas. Wannan as-sufaha'un, shin Allah yana nufi munafukai ne? Domin su wawaye ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum la tufsidu wa idza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha. Munafukai su ne wawaye. To su Allah yake nufi a nan, ko kuma Allah yana nufin Yahudawa ne, waɗanda duk lokacin da aka saukar da abin da bai dace da son ransu ba, sai su ƙi karɓa kuma su yi suka a kai. Su ɗin ma wawayen ne, don Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ko kuma Allah yana magana akan mushrikai ne masu bautar gunki, su ne wawaye saboda suna bauta wa abin da suka sassaƙa da hannunsu, kuma suna cewa ha'ula'i shufa'a'una inda Allah. Shin su ne wawayen? Eh, su ma suna iya zama wawaye, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad khasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahumullah. Don haka waɗanne ne wawayen? Waɗansu malamai suka ce munafukai su ake magana, waɗanda suna bin Annabi sallallahu alaihi sallama sallah yana fuskantar Baitul Maqdis, sai suka ga ya koma ya ce Allah ya umarce shi da ya fuskanci wato ɗakin Ka'aba. To za su rinka cewa ya wannan wani irin addini ne da za a rinka juya mana hankali, jiya an ce nan, yau kuma an ce nan. To Allah ce waɗannan wawaye ne, duk waɗanda in Allah ya yi hukunci su kuma sai sun sa baki su ce da haka aka yi ba haka ba. Ko kuma ana nufin mushrikai ne da su dama ba su shiga addinin ba, nema suke su ga baraka a cikin addinin. Don haka za su ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ruɗe, jiya yana can, gobe kuma yana nan. Kaga waɗannan su ne wawaye, saboda so suke idan Allah zai yi hukunci sai ya yi shawara da su cewa ya kamata a canza ko bai kamata ba. Duk lokacin da ya canza a raɗin kansa, to su a wurinsu bai dace ba. Kaga sun zama wawaye da suke tsammani abin da suke so Allah zai bi. Ko kuma a'a, Yahudawa ne, su ne suka zama wawayen, saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke sallah yana fuskantar Baitul Maqdis, suna jin daɗi domin suna gani kamar Annabi yana koyi da su ne. Da ya canza kuma suka ga zai tona musu asiri, yanzu ba zai yi koyi da su ba, komi zai rabu da irin nasu, sai suke gani ya kamata a ce da irin salonsu zai rinka bi wajen addini. Kaga ko in suna tsammani Allah ba zai shar'anta wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam wani abu ba sai irin abin da ya dace da su addinin su, waɗannan sun zama wawaye. To wanne ne a ciki? Zancen da ya fi yawa cikin malamai shine ana nufi Yahudawa ne, domin siyakin maganganu a baya duk akan su ake yi. Sannan kuma su ne waɗanda a da alƙiblar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kanta Tasu ce. Don haka yanzu kuma sai ya canza. Don haka su aka fi tsammanin za su fi yin suka akan wannan canjin sama da waɗansu daban. To shine Allah ya ce waɗannan mutanen wawaye ne. Zaka ji suna suka, suna sa baki, suna cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, ay ma sarafa Muhammadan wa qaumahu sallallahu alaihi wa sallam an alqiblati allati kanu yusalluna ilaiha. Me yasa suka daina sallah a inda da suke sallah suna fuskanta? Shine ma'anar ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. A lura da wata latifa a nan: idan mutum ya tashi yin suka, yana so ya jawo hankalin waɗansu, sai ya yi sukan ta yadda zai ɓoye maka, ta yadda shi ba za ka gane wai yana so ya kafa ra'ayinsa ba ne. Ai alƙiblar da da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai, wanda suke suka a kanta, alƙiblar su ce, shine kallon Baitul Maqdis. Su kuma Baitul Maqdis suna gani wannan cibiyar su ce. Ɗakin Allah na Ka'aba shi kuma suna gani cibiyar musulmi ne. Haka sun ji haushin me yasa ya daina kallon alƙiblar su, ya koma alƙiblarsa shi ta cin gashin kansa, wanda ba sai ya haɗa da tasu ba. Amma da suka sai suka ce ma wallahum an qiblatihim, bai su ce ma wallahum an qiblatina allati kanu alaiha ba. Sai suka ce an qiblatihim, ba su ce an qiblatihi, an qiblatina allati kunna alaiha, saboda su wautar da hankalin mutane. Kamar yadda Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya zo masa wa'azi, a madadin shi ya ƙaryata Annabi Musa, sai yana cewa mutane inna rasulakum alladhi ursila ilaikum lamajnun. Sannan in Annabi Musa da Annabi Haruna sun yi wa'azi, suna shiryar da mutane, sai su ce da mutane abinda suka kawo muku za su ɓatar da ku ne, suna so ne su ɓata muku addininku, an yubaddila dinakum aw an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardil fasad. Yana so ya canza addinin da kuke kai. Dinakum yana nufi fa addinin da shi ya dora wa mutane, ya kallafa musu suke bauta masa, amma yana cewa Annabi Musa yana so ya batar da mutane. To duk wanda yake so ya kawo magana ta bata ko magana da za ta jawo wato tashin hankali, ba zai nuna shi ba ne, sai ya nuna a madadin jama'a yake. Kaga sai yake cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. To duk da haka Allah ya bada amsa, ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ka ce da su mashriqu, al-mashriqu da al-maghribu duka na Allah ne. Al-mashriqu shine matla'u shams, al-maghribu shine abun nan maghrabu shams, inda rana ke fitowa da inda rana take faɗuwa. Sai Allah ya ce da jihar mafitan rana da ɓangaren mafaɗar rana ai duka na Allah ne. Ya ce lillahi al-mashriq wal maghrib, sai Allah ya kaddamar da khabar akan mubtada, don al-mashriq wal maghrib lillah ne. Sai ce lillahi al-mashriq wal maghrib don ya nuna hasar, cewa duk abin da ke tsakanin gabar da yamma da gabar da yamman to duka na Allah ne. Kamar yadda muka faɗa a baya, walillahi al-mashriq wal maghrib a baya ma'anarsa ɗaya ne da wannan, cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ke da gabar da yamma. In ka ji an ce gabar da yamma, to ai kudu da arewa suna tsakanin gabar da yamma, saboda in ka fara daga gabar zaka je yamma, ai kuma arewa da kudu su kuma suna gefen ka, don haka haddasu. Don haka ba sai Allah ya ce Allah shine mai gabar da yamma da kudu da arewa ba, saboda in dai an ce gabar da yamma ya hada da kudu da arewa. Sannan an ce gabar da yamma ya hada sama da ƙasa, saboda sama da ƙasa suna tsakanin gabar da yamma ne. Don haka in Allah ya ce lillahi al-mashriq wal maghrib, yana nufi lillahi kullu shay, Allah shine mai komi. To amma Allah ya yi amfani da gabar da yamma a nan domin ana magana akan alƙibla ne. Alƙibla kuma dama ko dai a kalli jihar gabar ko a kalli yamma ko abin da ke tsakanin su. To shi yasa Allah ya ce me yasa za ku damu da da yana kallon yamma, yanzu ya kalli gabar? Waye mai gabar da yamman? Ai duka Allah ne. Don haka idan jiya an kalli yamma, sai yau Allah ya ce a kalli gabar, duk dai wa Allah aka yi bautar. Don haka me zai sa ku sa baki? Shine ma'anar qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Sannan nan Allah ya yi ifradin al-mashriqu da al-maghrib. A.
A wani wuri Allah ya tasniyansa ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. A wani wuri ya jam'i, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Duk ma'anarsa ɗaya ne, mun yi bayani a baya. Idan ka ji Allah ya ce al mashriqu da al maghrib, gabar da yamma, to ai gabar da yamman ya haɗe da duk abin da ke tsakaninsu. Idan kuma Allah ya ce gabar guda biyu da yamma guda biyu, to yana nufin gabar da shi da abin da ke kusa da gabar, sai ka ce gabar da arewa. An fahimta? Yamma kuma sai ka ce yamma da kudu, sai ya zama rabbul mashriqaini wa rabbul maghribai. Ko kuma ka ce a'a, ubangijin rana, ubangijin mafitar rana da mafaɗarta a lokacin hunturu da lokacin bazara. Kowa ya san akwai bambanci tsakanin yawan daɗewa na yini da canjinsa a lokacin hunturu da kuma lokacin bazara, lokacin ashita da a lokacin asaif. Don haka wannan bambancin yasa Ubangiji ce ranan nan da wani lokaci take takaita, wani lokaci ta ƙara tsayi, dare kuma ya tsuke. Ubangiji shine ubangijin mashriqai da rabbul maghribai ne. Don haka idan kaga rana ta canza ma, duk dai shine Ubangiji. Shi yasa ya sa shi a matsayin, wato ya sa shi ya hada ya zama guda biyu. In kuma ya ce almashariqu da almagharibu, sai zama dukkan mafitan rana idan ka bambanta ta fuskar kwanaki, yau rana za ta fita ƙarfe 6 da minti 20, sai ka ce gobe kuma da minti 21, jibi da 22, gata da kaza, tana ta karuwa, tana ta canza, wata rana ta yiwo baya, wata rana ta karu. To wannan canjin da take yin bai sa ya fita daga ƙarƙashin mulkin Allah ba, sai zama shine rabbul mashariqi. Kuma in ta zo faɗuwa, yau ta ƙara minti, gobe ta rage minti, wannan ma bai fita daga mulkin Allah ba, shine rabbul mashariqi wal magharib. Don haka shi yasa Allah ya ce lillahi, qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ka ce Allah shine yake da mulkin gabas da kuma mulkin yamma. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. Shiryarwar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi kala biyu ne: akwai hidayatu irshadin wa bayanin, akwai kuma hidayatu tawfiq. Hidayatu irshadin wa bayan shine shiryarwar da Allah yake ta hanyar a koya maka, a gaya maka ina ne hanyar da ta dace don ka bi. Wannan shine ma'anar shiryarwar da Allah ya yi wa kowa a duniya, ba wanda Allah bai shirya da shi ba ta nan. Wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wannan irin shiryar Allah ya yi wa musulmi da waɗanda ba musulmi ba, yara da manya, babu wanda Allah bai shirya da shi ba. Shi yasa ana haifuwar mutum, ba mahaifiyarsa ce in ya zo koyon abinci ke ɗauka ta nuna masa bakinsa, tana nuna masa har ya zo ya saba hannunsa da bakinsa ba. Daga an bashi za ga yana ƙoƙarin kaiwa baki. Shine inna hadainahu sabil. Allah riga ya shirya da mutum tun daga wato fitira ta ɗan adam, ya riga ya gane. Shi yasa kuma lokacin da aka haifi yaro, idan mahaifiyarsa ta kawo, wato ta kawo mama ta sa masa a baki, ba sai ta matse kafin ya fito ba, kuma ba sai ta ce masa tsotsa kafin ya tsotsa ba. Inna hadainahu sabil, sai kawai shi da kansa ya ji a ransa fitira ta bashi, sai ya riƙa tsotsa, shikenan sai kaga Allah ya ciyar da shi. Wannan shiryarwar ita ce hidayatu irshad. Kowa Allah ya masa nasa. Shine Allah ya shirya da dabbobi su san me ya kamata su ci. Dabbobin da suke cin ciyawa kadai ba za su taba cin nama ba. Dabbobin da suke cin nama, da za ka haɗa naman da ciyawa ko ka haɗa da vegetable, ba za su taɓa cin vegetable ɗin ba, sai sun cire sun zare naman kaɗai, saboda inna hadainahu sabil. Kowa Allah ya shiryar da shi da iya abin da ya dace da shi. Ɗan adam Allah ya shiryar da shi akan ya nemi magani. Don Allah, wani mutum ne na farko ya taɓa zama ya gaya wa ɗan adam cewa idan kanka yana ciwo, magani kaza ko ganye kaza ake matsewa a haɗa da abu kaza ya zama maganin ciwon kai? Haka kawai Allah ya shirya da ɗan adam ya fara ganewa, shikenan sai koya wa sauran 'yan adam.
Sannan da Allah ya saukar da ɗan Adam, shin mun gada daga babanmu Annabi Ibrahim, ai Annabi Adamu da ya sauka sai ya shirya da 'ya'yansa, ya ce da su alayyafo ana ci, yakuwa ana ci, amma wannan ganyen shi kuma guba ne, idan kun ci mutuwa za ku yi. Ba shi ya koya wa kowa ba, haka kawai ɗan Adam ya tashi da basirarsa, Allah ya sa yana gane ganyen da wannan ganyen na magani ne, wannan ganyen na miya ne, wannan ganyen kuma na kwaɗo ne. Haka Allah ya ɗora ɗan Adam. Akwai ganyen da ɗanyensa ake ci, akwai ganyen da sai an dafa. Wa ya gano duk ganyen duniya ya riƙa koya wa ɗan Adam wannan na ci ne, wannan ba na ci ba? Haka kuma fruits, kowace itaciya tana fitar da 'ya'yanta, akwai wanda ake ci ko da yana da ɗaci ana ci, amma akwai wanda yana da zaƙi ba a ci saboda ba na ci ba ne. Ɗan Adam ya gane wannan. Wannan duk yana daga cikin yahdi man ya sha. Allah yana shiryar da bayinsa yadda ya ga dama. Wannan zai tabbatar maka lalle bawa yana da Ubangiji a samansa, ba hankalinsa ne kadai ya bashi da zai gane wannan ba. Wa ya koya wa ɗan Adam irin suturar da zai yi? Wa ya koya wa ɗan Adam idan zai yi sutura daga auduga ne zai saƙa ta? Wa ya koya wa ɗan Adam cewa dabbobinsa za su bashi abu kaza da abu kaza, ya cire wannan ya amfani da shi a matsayin abinci, ya cire wannan ya amfani da shi a matsayin abin shimfiɗi, ya cire wannan ya yi a matsayin suturar da zai sa, ya cire wannan ɓangaren ya yi takalmi, ya cire wannan ya yi malafa? Duk wannan daga jikin fatar dabbobi da namansa da haurensa da komi da yake ciki. Wa ya koya wa ɗan Adam wannan? Makaranta ake zuwa a koyi wannan? Ɗan Adam haka ya samu, sai dai ɗan Adam ya taskace ya rubuta sai ya ce a koya wa wasu a makaranta, amma na farkon wanda ya fara yi, wa ya koya masa wannan? Shine shiryarwar Allah na hidayatu irshadin wa bayan. Wannan kuma irin daga cikin wannan shiryarwar ne akwai kuma na addini, wanda Allah zai aiko annabawa suna koya wa mutane addini. Allah ya yi alkawari tun lokacin da ya saukar da Annabi Adam ƙasa, ya ce ku zo ku zauna a ƙasa, amma duk al'umman da suka zo, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, zan yi ta turo manzanni na suna koya muku ayoyi na. Ba haka kawai zan bar ku kara zube ku koye ni ku gane da kanku ba, a'a, ni gane ni zan turo wanda za su rinka koya muku na musamman, amma rayuwar ku kyauta zan koya muku, saboda rayuwa ba komai bace. Shi yasa Allah kyauta ke koya wa dan Adam, amma addini yana da tsadan da sai Allah ya turo annabawa. To shine ma'anar wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Kaga samudu fahadainahum ba samudun musulmi ne kadai ba, dukkan samudawa mun shirye da su. Wace irin shiryarwa? Shine annabin su ya zo ya ce ni annabin Allah ne, ku bi ni, kuma ga yadda ake bautawa Allah. To kowace al'umma Allah ya mata wannan. To idan ka ji an jingina hidaya ga Allah, ana nufin hidayatu irshadin wa bayan da kuma hidayatu tawfiq, duk Allah ke yi. Shiryar da ɗan Adam akan gane rayuwa, shiryar da ɗan Adam akan gane addini, wannan shine hidayatu bayan wa irshad. Sai kuma hidayatu tawfiq shine bayan an koya maka addini, to Allah ya maka falala ta farko. Wannan falalar haƙƙi ne da Allah ya ɗora wa kansa zai wa kowa. Sai kuma hidayatu tawfiq, wannan shi kuma falala ce Allah zai zaɓi wanda ya ga dama sai ya sa bayan ya maka ka gane ka karɓa ko kar ka karɓa, wannan kuma Allah ne yake zaɓen wanda yake so. Ina fata an fahimta. Kowane mutum yana da haƙƙi akan Allah da ya ɗora wa kansa cewa Allah ba zai kama wani ba face sai in ya aiko masa da manzanni sun zo sun karantar da shi addini. Babu mutum ɗaya da Allah zai ƙona shi akan zalunci. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wannan haƙƙin ɗan Adam ne akan Ubangiji, kuma ya riga ya ɗora wa kansa. Amma ba haƙƙin ɗan Adam ba ne akan Ubangiji ya shiryar da shi ya karɓa bayan an koya masa. Wannan kuma falala ce, Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ya bashi. Shi yasa Allah ya turo wa Abu Talib da Abu Jahal da Abu Lahab ɗansu ko ɗan uwansu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda annabi ya bar shi bai koya masa ba. Wannan haƙƙi ne akan haƙƙinsu ne akan Allah cewa ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu. Sai ya turo aka koya musu. Da ya koya musu sun gane ko ba su gane ba? Sun gane. Wannan Allah ya gama nasa.
Amma saura su karɓa. Wannan kuma ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙin Allah ne da yake rabawa wanda ya ga dama. Sai su ya hana su, sai ya ɗauko ɗan Afirka kuma baƙar fata, Bilal Ibnu Rabah, Ibnu Abi Rabah, shi kuma sai ya bashi. Wannan shi wanda Allah ya zaɓa ne, ba gatanka ko kusancinka ga annabin ne zai sa ka samu ba. Wannan falalar Allah ce wanda yake ba wanda ya ga dama. Shi yasa ga dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ɗan uwan mahaifinsa ne, sun fito ciki ɗaya da mahaifinsa, shi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kai kuma ka karɓa, ka ce amantu billahi wa amantu bi rasulihi. Wannan ba falala ce daga Allah ba? Kai baka taba jin wa'azin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama da kunnenka, baka taba ganin sa ba da idonka, baka taba taba jikinsa mai daraja ba da hannunka, kai baka ma yi zamani da shi ba, zamaninka bai ma ji kamshin zamaninsa ba, tsakaninka da shi sama da shekara 1000. Amma ga wani kuma ya masa wa'azi ba a san sau nawa ba ne, amma ya zage shi, ya ce masa tabban laka ya Muhammad, kai kuma ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan shine asali yadda zaka gane ma'anar yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Shiriyar ta shekara 1000 da kusan rabi, wasu sun ƙi karɓanta duk wannan shekarun, kai kuma yau ka zo ka karɓe ta. Wannan shine ma'anar yahdi man yasha. To duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai koya masa ba, to Allah ba zai kama shi ba, saboda wannan zalunci ne a kama wanda ba a koya masa ba. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, rusulan mubashirina wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Domin duk wanda ya je wajen Allah ba a turo masa manzo ba, zai kafa hujja a wurin Allah ya ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, kuma Allah zai bar shi. Duk wanda ya zo ya tabbatar wa Allah cewa ni baka aiko mun manzo ba, to lalle Allah ba zai kona shi ba bisa zalunci, saboda Allah baya zalunci. Amma wanda aka riga aka koya masa ya gane, to wannan kuma ya karɓa, wannan kuma na Allah ne. Shi yasa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ina shiryar da wanda na ga dama, fastahduni ahdikum, ku nemi shirya ta sai in shiryar da ku. Shi yasa kullum muke ce ihdina as-siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu, saboda wannan kan falala ce wanda Allah ya ga dama ya bashi, fadlan min Allah wa ni'ma, wallahu alimun hakim. Ina fata an fahimta. Wannan shine ma'anar yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Idan ka ji an jingina shiriya ga Allah, yana ɗaukan hidayatu irshadin wa bayan, yana kuma ɗaukar ma'anan hidayatu tawfiq. Amma ka ji an jingina shiriya ga wani wanda ba Allah ba, to hidayatu irshadin wa bayan ne kadai, hidayatu tawfiq ba wanda ya iya ta sai Allah kadai. Shi yasa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai yanzu da ka yi zamani da shi, wallahi ba kai saka musulunta ba sai in Allah ne ya shigar da kai. Ko manzon Allah sallallahu alaihi baya iya zaɓen wanda ya ga dama ya shiryu. Inda Allah ya bashi wannan, da zai fara ɗaukan ƴan uwansa na jini waɗanda ya rayu da shi suka taimake shi, amma sun taimake shi ya ci gajiyarsu, amma Allah bai ba wasu daga cikinsu ba. Kuma da ya nemi ya ce Allah a ba su mana, sai Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabt, ya ce laisa alaika hudahum, wannan ba aikinka ba ne. Fa inna ma alaikal bala, iya naka ka isar, wa alainal hisab, lissafi da hisabi, wane mu bashi, wane mu hana shi, wannan kuma na wane ni kadai. Wannan shine ma'anar cikan Ubangiji akan ikonsa da sarrafa duniya akan yadda ya ga dama. Ba wanda yake shirka da shi, ba wanda yake tarayya da shi akan yadda yake gudanar da duniyan nan, wajen gudanar da canjin zuciyar mutum, wajen karɓar imani ko rashin karɓar imani. Wannan shine babban abun tsoro akan Ubangiji. Yahdi man yasha ila siratin mustaqim, wanda ya so sai ya shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Menene tafarki madaidaici? Shine tafarkin siratal ladina an'amta alaihim. Shine ma'anar abin da muke karantawa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, shi hanyar waɗanda ka yi wa ni'ima.
To kaga ni'ima ita kuwa kana ba wanda ya ga dama ne, wanda ka ga dama ne ka hana wanda ka ga dama. Kuma ba wanda zai ce yanzu don kana da kuɗinka sai ka tara mutane a gabanka ko abokanka ko makota, sai ka ba wannan, wannan ka hana shi, sai a ce kai azzalumi ne. Ai naka ne. Amma idan aiki suka yi maka ka zo biyan su, to dole ka yi musu, kowa ma ka bashi nasa. To shi yasa duk wanda ya aiki Allah baya rage masa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Amma in Allah ya tashi raba falala, wannan yana ba wanda ya ga dama ne. Idan Allah ya tashi biyan lada na wanda ya aiki, nan Allah yana daidaito. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai Allah ya ce me?
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس.
Na'am.
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Na'am.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Na'am.
وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم.
بارك الله فيك. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Allah ya ce kuma kamar haka ne muka sanya ku kuka zama al'umma matsakaiciya madaidaiciya, litakunu shuhada a 'alan nas, domin ku zama masu ba da shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma domin manzo ya zama mai shaida ku kuma akan ku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, alƙiblan nan da ka kasance a kanta a baya ba mu sanya ta ba illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u rasul, ba mu sanya ka da a kanta ba sai dai don mu gane daga baya idan mun yi canji wane ne zai bi manzo zuwa inda aka canza shi. Mimman yanqalibu ala aqibai, ya zama yayi daban da wanda shi kuma zai juya baya ya kangare ya yi tawaye wa manzan. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, kuma haƙiƙa wannan babban al'amari ne akan mutane sai dai ga wanda Allah ya shiryar da shi kawai. Wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum, kuma Allah bai zama wanda zai tozarta imaninku ba. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, haƙiƙa Allah mai tausayi ne kuma mai jin ƙai ga mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka ne muka sanya ku kuka zama al'umma matsakaiciya, bi ma'ana ummatan khiyaran udula, ma'anan alwasatiyya kenan, ko alwasat ko al'ausat, shine a ce wanda yake tsaka-tsaki, bi ma'ana wanda yake kan daidai. Allah ya ce mu muna kan daidai tunda tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tafarki na daidai. Shi yasa a baya Allah ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. So wanda ya zama ala siratin mustaqim shine ya zama sune al'ummatul wasat kenan, shine ummatan wasatan. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce khairul umam, ita ce mafificiyar, mafi alherin al'ummu. Shi yasa Allah ya ce mata ummatan wasata, don Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Me yasa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zama sun fi kowace alheri?
Shine annabinsu shi yafi kowane annabi daraja, littafinsu shi yafi kowane littafi daraja, addininsu shine matsakaicin addinin da yafi kowane addini cika. Sannan kuma wato zamanin da suka zo shi yafi kowane zamani albarka. Alƙiblarsu ita tafi kowace alƙibla zama madaidaiciya kuma tsaka-tsaki. Wannan shi yasa Allah ya ce ku ne al'ummatul wasat, wato ku ne al'umma matsakaiciya madaidaiciya. Allah ya ce wa kadhalika, wannan wawun din wawul ataf ne, kadhalika kuma kafin din kafin tashbih ne. To Allah ya ce kamar haka, kamar yaya kenan? Magana ce da aka gina ta akan baya. Allah ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shirye da wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. Wanda yake kan tafarki madaidaici shine kadai wanda ya bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai Allah ya ce bayan na sa ku akan tafarki madaidaici, sai kuma kamar hakan sai kuma na sa kuka zama ku ne al'umma matsakaiciya. Bi ma'ana kama don wannan kafin din ta tashbihi ne, bi ma'ana mithlu, bi ma'ana mithla ma hadainakum ila siratin mustaqim kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Abin da yasa kuka ga wato an sanya ku kun zama al'umma matsakaiciya shine dama kuna kan tafarki madaidaici. Don haka akwai munasaba tsakanin an takunu ala siratin mustaqim wa an takunu ummatan wasata. Shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, muka sanya ku ka zama al'umma. Al'umma kamar yadda muka faɗa a baya, ummatan muslimatan laka cikin wancan tafsirin, a nan ana itlaƙinsa ana nufi alqawm wal jama'a, al'umma ta wani annabi ta wani zamani. To amma tana zuwa da ma'anoni da yawa, tana zuwa da ma'anan lokaci ko zamani da wani abu ya faru. Wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da umma, bi ma'ana ba'da zaman. Sannan tana zuwa kuma da ma'anar wato addini, kamar yadda Allah ya ce illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma. Haka wannan umma din anan tana nufi almilla. Sannan tana zuwa kuma da ma'anan shugaba, alqudwa, inda Ibrahima kana umma. To anan da ka ji umma, in an ce ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana nufin jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama kowane annabi zai zo da al'ummarsa, zai zo da jama'arsa kenan. To wannan shine ma'anar al'umma. To al'umma kashi biyu ne, akwai ummatu da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatu da'awa shine dukkan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya kira su kuma Allah ya aiko shi zuwa gare su. Musulmi ne kadai? A'a, kowa yana ciki. Sannan kuma ba na mutanen zamaninsa kadai ba, litunzira bihi wa man balag, duk wanda zai zo daga baya shi ma yana ciki. Wannan shine ummatu da'awa. Ummatul ijaba su ne waɗanda suka karɓi saƙon. Haka irin nan za a ce ya ku al'umman manzan Allah sallallahu alaihi sai zama wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shi kaɗai yake ciki. Sai zama Kiristoci ba su shiga ba, Yahudawa ba su shiga ba, mushrikai ba su shiga ba, duk waɗanda ba su karɓi saƙon manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai zama ba su shiga ba. Wannan shi ne ake ce ummatul ijaba. To anan wanne ake nufi? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kafirai da musulman ko kuma muminan kaɗai? A'a, muminan kaɗai ake magana, saboda a baya ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kaga siratin mustaqim kuma ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda mushrikai, banda kafirai, banda wato banda Yahudawa, banda Kiristoci. Sannan kuma da ya ce ja'alnakum ummatan wasatan, muka sanya ku litakunu shuhada'a 'alan nas, ba wanda zai zama shahidun 'alan nas sai in ya zama mai imani ne. Don haka ana nufi ummatul ijaba, litakunu shuhada'a 'alan nas. Allah ya ce domin ku zama Da ya ce litakunu ay ummatan wasatan, alwasat kamar yadda muka ce shine tsaka-tsaki, bi ma'ana mafi adalci, mafi dacewa. Qala awsatuhum alam aqul lakum, ay bi ma'ana qala a'daluhum, adalci kenan. Haka ku ne al'umma masu adalci, ku ne al'umma da kuka tsaya tsaka-tsaki, saboda duk abin da aka ce na tsakiya ai daidai kenan. Abin da bai gangara yayi ƙasa ba, bai kuma tudu yayi sama ba, kaga ya tsaya tsaka-tsaki. To shine adalci kuma dama shine ka tsaya tsaka-tsaki, kar ka bi ta sama, kar kuma ka sauka ƙasa, kar ka canza saboda mai ƙarfi ka yi ta ya ja ka, kar ka yi kuma saboda mai rauni ka ji tausayi kuma ka yi ƙasa ku faɗa tare, sai dai ka tsaya a tsaka-tsaki. To wannan shine adalci. Don haka shine ma'anar ummatan wasatan, litakunu shuhada'a 'alan nas, domin ku zama masu shaida akan mutane. Shuhada jam'i ne na ash-shahid. Ash-shahid shine mai ba da shaida. To wannan al'umma za ta zama mai shaida akan al'ummomin baya. Sai Allah ya ce manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam zai zama mai shaida akan tasa al'ummar. Mai ma'anar wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa a ranar kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai sa wato Annabi Nuhu alaihi salam zai titsiye shi yana tambayarsa. Yawma yab'athu Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtu falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah sai ce wa Annabi Nuhu, na aike ka, kaje? Ce eh na je. Ka isar da saƙon da na gaya maka? Ya ce eh na isar. Sai Allah ya kira mutanen, sai ce ga Nuhu nan ya zo muku. Su ce a mu ba mu san shi ba. Ba ku san shi ba? Eh, ba mu san shi ba. Bai koya muku addini ba? Mu mu koya mana komai ba. Ma ja'ana min nadirin wala ahad. Mu ba wani manzo, ba kowa da ya zo mana, saboda sun ga bala'in tashin kiyama. To sai Allah ya ce wa Annabi Nuhu, kaji sun ce baka zo ba, baka kai musu saƙona ba. Annabi Nuhu cikin tsoro da farga ya ce, Ubangiji, na kai musu ba. Zai rantse ce a shaida za ka kawo, kana da shaida? Sai ce ina da shaida. Waye shaidan ka? Sai ce Muhammadun wa ummatuhu. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa su za su mun shaida. Sai Allah ya ce to, sai Allah ya kira al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce kun ga Nuhu a nan ya ce ya kai saƙona, mutanensa kuma sun ce bai kai ba, amma shi ya ce ku ne shaida, za ku shaida. Sai duk al'umman manzon Allah sun ce eh, lalle mun shaida, lalle Nuhu ya je. Me dalilin ku? Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala ya qaumi. Yayi sosai ma, kuma ka ce mana ma har shekara 1000 ba 50 yayi a cikin su. Sai a ce to kun ji. Sai Allah ya aiki da shaidar da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayar akan wanda ne zai kona mutanen Annabi Nuhu waɗanda suka ki su yi imani da shi. Ashe muna da matsayi a wurin Allah. Wannan al'ummar manzan Allah ne sallallahu alaihi kadai za su iya shaida wata al'ummar. Kowace al'umma in dai tana neman shaida, to sai dai a nemo al'ummar manzan Allah sallallahu, saboda su ne ummatan wasatan, su suka fi kowace al'umma adalci. Sai a kira wannan annabin, haka za a yi ta yi. To mu ma ko bayan an gama sai a tambaye mu. To sai a kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce me zaka ce a kansu su kuma? To shine wa yakuna rasulu alaikum shahida. Shi kuma ar-rasulu yakunu shahidan alaikum an qad ballagakum risalata rabbih, cewa lalle ya isar muku da shaida, saboda shi ya isar muku da saƙon Allah. Shi yasa randa duk ya gama saukar da in ya gama saƙon ya ce Allahumma ai hal ballagtu, ya tambayi mutane na isar, su ce ya Allahumma shahad, Allah ka zama shaida. To shi yasa in aka je ranar kiyama zai ce ya Allah, ni na gaya musu. To nan kuma sai a bar mu da Ubangiji, an gaya muku? Eh, an gaya mana, ya tabbata. Kun yi aiki da shi ko ba ku yi ba? Shine ma'anan wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Kun karɓa ko ba ku karɓa ba? Yanzu ba mutum ya zo muku ko bai zo muku ba ne. Mu ba ma buƙatar wata al'umma ta mana shaida, sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne shaida akan mu, mu kuma za mu yi akan waɗansu mutane na baya. Wannan shine ma'anar litakunu shuhada a 'alan nas.
Wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzo, ana nufi manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ya zama shaida a kanku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙiblar da ka kasance a kanta ba, illa lina'lama man yattabi'ur rasul, sai dai don mu san wane ne yake bin manzo. Wannan sani din wani irin sani ne? Al'allama Muhammad al-Amin Shankiti a Adwa'ul Bayan ya ce za a iya samun wani jahili ya ce dama Allah bai sani ba ne, yanzu ne zai sani. Illa li na'lama, kamar yadda Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum, za mu bincika don mu sani. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah zai san masu gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, zai san makaryata. Yau dama bai sani ba ne, yanzu ne zai sani. Sai ce ga yadda fasarar take. Sani kala biyu ne. Dan adam yana yin ɗaya, Allah yana da duka biyu. Akwai sani na gaibu, akwai sani na shahada. Ba wanda ya san gaibu sai Allah, amma shahada fa kowa ya sani inda ya bayyana gare shi. To sanin gaibu tunda na Allah ne shi kadai, Allah bai kawo shi ba a nan. Sanin shahada shine na mutane, shine Allah ya ce wato Allah zai sani sani na shahada tare da ku. A lokacin da za ku sani, ai Allah shi ma ya sani tare da ku, bayan kuma da shi ya sani a gaibi. Don haka tun da wancan bai shafe ku ba, shi yasa Allah bai kawo shi ba. Ma'anar haka shine waɗanda za su zo su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, Allah ya san su ko bai sani ba? Allah ya sani tun a da, shi yasa tun kafin ma ai abu ya ce sa ya kulu sufaha, zaka ji sun ci. Kaga ya sani kenan. To shine yanzu kuma idan aka zo abin ya faru, za su zo su yi maganganun banza kuma za su ki karɓa. Yanqalibuna ala yanqalibu ala aqibai, zai ki karɓa. To Allah a lokacin ne zai bayyana muku ku sani ku. To wannan sani naku ku kaɗai za ku yi ko har da Allah? Allah ma ya sani, sani na zahiri, bayan da ya sani na baɗini kafin ku. To wannan sanin na zahiri shi Allah yake magana. Sannan kuma Allah yana magana akan sanin da ya tarattabu alaihi thawabu wal iqab, sanin da a kansa ne ake gina hukunci. Idan Allah ya ce wane zai haifu, amma yaron da zai haifa ɗan kirki ne mai imani, zai zama ɗan aljanna. Ba tun mutum yana cikin ciki Allah yake sa a rubuta yaro idan ɗan aljanna ne ko ba ɗan aljanna ba? Waye zai samu ladan tarbiyyar yaron ya zama ɗan aljanna? Uban. Lokacin da yaron yake cikin ciki za a fara baka ladan? Amfanin yaron na ɗan aljanna zai fara amfanan ka yanzu tunda baka ma san waye aka haifa ba, amma Allah ya sani. Don haka wannan sanin bai maka amfanin komi ba, ya shafi ilimin Ubangiji ne. To shine Allah yake ajiye shi a nan, sai yake magana akan sanin da a kansa ne ake gina hukunci. Yanzu manyan kalibu ala akibaihi, yaushe ne za a rubuta masa zunubi? Shine a yanzu. A da da Allah ya sani an rubuta masa zunubin? Ba rubuta ba saboda bai yi ba. Don haka wannan shine ilmun ya tarattabu alaihi thawabu wal iqab wa ilmun yadhharu fi shahada. Wannan shine wal ya'lam Allah. Abinda zai sa ka gane cewa sanin wannan baya nufin Allah da bai sani ba, shine Allah yana faɗa akan munafukai a cikin suratu Ali Imran, ya ce wali yabtaliyallahu ma fi sudurikum wali yumahhisa ma fi qulubikum. Sai ce inna Allah alimun bi wallahu alimun bi dhati sudur. Allah ya ce zai binciki, zai jarrabi abin da ke cikin zuciya. Wal yabtali Allah, Allah zai jarrabi abin da ke cikin zuciya. Haka ne ko? Wal yabtali Allah ma fi sudurikum. A ƙarshe kuma sai ya ce wallahu alimun bi dhati sudur. Allah yana sane da abin da ke cikin zuciya, don haka zai binciki zuciyar. Ashe tun kafin ya bincikan dama ya sani, don haka ba zai bincika ba ne don ya sani, zai bincika ne don ya tona asirin ku ku sani. To wannan sanin na biyu wanda za ku sani shine Allah yake magana a nan. Wancan sanin na baya wanda bai shafe ku ba sai Allah ya bar shi, saboda wannan sanin Ubangiji ne wanda ba kwa ciki. Ina fata an fahimta.
To duk inda ka ji an ce Allah zai san mai kaza, ana nufi Allah zai tona asirin mai kaza, kuma ku sani. Da kan Allah ya sani, amma tunda ku ba ku sani ba, shi yasa ba a ba ku labarin sanin Allah ba akai. An fahimta ko? To wannan shine ma'anan wal ya'lam Allah, haka ne ko? Illa lina'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Allah ya ce wannan maganar babban magana ce fa, wannan qadiyya babban matsala ce. Allah ya ce kar ku ɗauka wannan magana babba ce, a karama ce, babba ce. Duk wannan Allah yana faɗa kafin a yi, ana yin haka kuwa sai da yawa suka ce kai, su sun karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba gaskiya bane. Ta yaya za a yi a ce yana nan kuma gobe ya koma can, bai tsaya akan hanya ɗaya ba? Maganar ta sa sai mai imani kaɗai ya canza alƙibla. To wannan shine ma'anan wa in kanat lakabiratan illa alal ladina hada Allah. Duk yanda Allah yake da hukunci sai zai canza, to sai mai imani ne kaɗai zai iya karɓa. Illa alal ladina hada Allah, wani irin hidaya daga cikin hidaya guda biyu da muka faɗa a baya, hidayatu tawfiq ko hidayatu irshad? Hidayatu tawfiq. Wa in kanat lakabiratan illa alal ladina hada Allah, sai waɗanda Allah ya shirya da su shiryarwa ta dacewa, ba shiryarwa ta su sani ba. Sani kan kowa ma ai ya sani. Wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum, Allah bai kasance wanda zai tozarta imanin ku ba. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa mun kasance lokacin da aka canza alƙibla sai muna ta cewa ikon Allah, waɗanda su kuma ba su samu damar yin sallah zuwa alƙibla ta Ka'aba ba, da sun yi sallah a can har suka mutu, su kuma ya sallar su, sallah zuwa nan ashe ba a karɓa ba, yaya? Sai Allah ya ce Allah ba zai tozarta imanin ku ba, bi ma'ana salatukum ila baitul maqdis, sallar da da kuka yi Allah ba zai tozarta ta ba, Allah ya karɓa, saboda lillahi al-mashriq wal maghrib, wanda kuka yi da zuwa ga Allah ne, wanda ake yanzu ma zuwa ga Allah ne, Allah ya karɓi wancan kuma shi zai karɓi wannan. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, hakika Allah mai tausayi ne ga mutane. Ta yaya kake tsammani bawa yayi ta aiki har kawai yau don Allah ya canza hukunci sai ce kai aikinka na baya bana so? Ce Allah mai tausayi ne, baya haka. Mara tausayi ne kadai zai sa ka kai aiki, daga baya in ya canza kuma sai ya ce maka na daɗin ya ɓaci. A'a, shi Allah wanda kai na daɗin sai ya karɓa, yanzu da ya canza kuma sai kai irin na yanzu sai a karɓa tare. Shi yasa Ibnu Kasir a wannan wurin ya kawo hadisin nan mai ban tausayi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata an yi yaƙi, baiwa ce, an kamo ta, kuma sai aka kama ta, aka kama jaririnta, sai aka ajiye jaririn a can, ita kuma tana wani wuri daban, kuma yaron yana shan mama. Sai wannan matar ita bata damu da batun yanzu ita baiwa bace, an yi yaƙi, tana ta damuwa da neman ɗan jaririnta. In ta ga ɗan jariri sai ta ɗauka, ta ga ba nata bane, tana ta neman jarirai, ta damu. Annabi sallallahu alaihi yana kallon ta, ya sa mata ido. Can sai ta je ta ɗauki wani jariri, sai ta gana ta ne, sai ta nutsu ta zauna, ta yi sauri sai ta sa, sai ta fara bashi mama, sai ta nutsu tana jin daɗi, tana kallon yaron yana shan mama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ya ce kun ga wannan mata, ba ku yi mamakin tsananin tausayinta akan ɗan nan ba? Yanzu ba ta kanta take ba fa, tana cikin sarka, an kamo ta fursuna, za ta zama baiwa, duk ba wannan ne da ina ɗanta ta bashi mama, in ma mutuwa za ta yi. Ya ce kuna tsammani wannan matar a irin wannan yanayin za ta ɗauki ɗanta ta jefa a wuta? Suka ce ina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi Allah ya fi tausayin bawa sama da yadda wannan take tausayin ɗanta. Don haka ba yadda za a yi Allah ya jefa bawansa a cikin wuta sai idan bawan da ya kai kansa. Duk wanda kaga ɗanta ya ƙone, wallahi ba ita ta kai shi ba, gagaransa ne ya kai shi, ko ba haka bane? To Allah maɗaukakin sarki tsananin tausayinsa wallahi ya sa ba wani daga cikin bayinsa da zai shiga wuta akan buƙatar Allah yana so ya ƙona shi, sai dai idan bawan ya ce shi sai wuta, to Allah ya yi wutan domin irinsu. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai shiga aljanna sai dai wanda baya so. Mu nemi shiryar Allah sai Allah ya shiryar da mu. Waɗannan ayoyi guda biyu suna da darussa da yawa. Babba daga cikinsu shine magana akan canjin alƙibla. Abin da ya sa ba mu faɗaɗa bayani ba, akwai ayoyi a gaba da suke da bayani cikakke akan maganan alƙibla. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Albara ibn Azib.
Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ya yi sallah lokacin da yake Makka, yana sallah ne yana kallon Baitul Maqdis, mushrikai kuma suna kallon ɗakin Ka'aba in za su yi ibada. Sai Allah ya ce ya kalli Baitul Maqdis, shi kuma yana so ya haɗa hadda ɗakin Ka'aba, sai ya tsaya a jikin ɗakin Ka'aba, ya tsaya a tsakanin Arrukunul Yamani da Alhajar da Hajarul Aswad, sai ya tsaya sai ya kalli kuma ta ɓangaren Baitul Maqdis. Kaga ya haɗa duka biyu kenan. Da ya zo Madina sai ga ba zai iya haɗawa duka biyu ba tunda ina Ka'aba take, kawai sai ya ci gaba da kallon Baitul Maqdis. Sai da ya wata 16 ko 17 kawai lokaci ɗaya. Amma duk wannan lokacin yana so ya koma ɗakin Ka'aba, amma bai isa ya yi don raɗin kansa ba sai in Allah ya ce yi. Sai kullum yana kallon sama, yana Allah ina ma, ina ma, yana Allah Allah akan Allah ya canza shi, amma Allah sai lokacin da ya ga dama yake yi. Sai da aka yi shekara guda da wata 4 ko shekara guda da wata 5 ana Madina. Daga baya kawai sai Allah ya ce fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, shine wanda za mu zo mu ji a nan gaba. Sai Allah ya ce yanzu kan ka juya fuskarka ka ci gaba da kallon wato kiblatan tardaha, inda ka fi son nan mun baka abin da kake so. Ina fata an fahimta. Dogon bayani zai zo akan wannan. Sannan kuma za mu zo mu ji bayani da matsaloli da suke da alaka da alƙibla, wanda ya sallah ya kuskure wa alƙibla daga baya ya gane menene hukuncinsa, menene hukuncin masallatanmu da ake ginawa wanda wani zaka ga inda za a zo a sa compass ko a kawo wani abu a sa zaga bai kalli alƙiblan daidai ba. Menene hukuncin masallatan da sai an ya zo a ce bai daidai ba sai ga suna karkatawa, sai ka ga an ja layi a ce kar ku kalli nan ku kalli can. Sannan menene hukuncin mutumin da yana cikin sallah yana kallon alƙibla, a yana kallon wani wuri ya ɗauka, sai aka zo aka ce masa ai ba daidai kake ba, ya zai sallama ne sake ko zai juya ne? Sannan menene hukuncin wanda sai da ya gama tukunna sai aka ce masa ai baka kama mai ci din ba? Sannan kuma da matsaloli da yawa da suke da alaka da alƙibla, wanda duka da yardar Allah sai mun zo darasi na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.